Da Hausa manyan maza, ko da Hausa a ce mayan mata. Kuma shi baya jin wannan abin, baya ganewa saboda wancan abin. Sannan lokacin da ya kamata wani abu ya bata sha'awa, sai daina bata sha'awa. Daga nan za ta iya samun wani abu da ake ce da shi burujul jinsiya. Shi ma zai iya samun wannan abin. Abin da ya kamata ya burge shi sai ya ki burge shi. Ɗabi'u na mata sai zama su suke burge shi, maimakon ɗabi'un maza ba za su burge shi. Ita ma sai kuma ɗabi'un maza ne suke burge ta, ɗabi'un mata ba za su burge ta ba, saboda me? Wannan numfashin da suke shaƙa a lokaci guda da suke kwance da mu'amalar da suke yi ta lokacin bacci.
Malam, wasu sukan ce to ai haya suke, ɗaki ɗaya ne, dole 'ya'yan nasu kwana. Wasu kuma sukan ce wadata ce, ai tsarin rayuwar Turai, dan ai ɗan uwanta ne.
Dan uwa yana da iyaka a matsayin dan uwa wajen kwanciya. An shari'a ta ce a raba musu wajen kwanciya, ko da dan uwanta ne ko da ƴar uwarsa ce, muharramai ne. Kuma sannan haya suke yi, wannan bai hana a bambanta musu shimfiɗa. Ɗakin su ɗaya ma a bambanta musu shimfiɗa. Ɗan shekara 7 da 'yar shekara 7, ko ɗan shekara 7 da ɗan shekara 8, ai a bambanta musu shimfiɗa. Kowanne ya zama katifarsa daban, ko tabarmarsa daban, ko ma kwalinsa daban, ko buhunsa daban da zai kwanta. Ba abin mamaki ba ne. Sannan kuma ba magana ce ta tarin kuɗi ba. Ko da kwali ne ana iya raba ɗaki, ko da labule ne satiri a sa wani abu a raba ɗakin, sai a raba musu ɗaki, saboda bin wannan umarnin na shari'a. Kowa zai yi ne gwargwadon tsakarsa da yake da shi. Dan ya ɗakin ku guda ɗaya kake iya kwantar da yara, ba yana nuna kuma sai ya zama shimfiɗar su guda ɗaya bace. Su yaran shekarun sun kai su raba shimfiɗa. In maza sun haɗu waje guda, to mata a bambanta musu shimfiɗa da tsakaninsu da maza. Kai ko yanzu da ake ɗaura sange, to sai ya zama an bambanta musu wannan sangen da za a sa musu, wancan daban, wannan nasa daban. Haka ya kamata ya zama an sa musu.
Kenan ko ɗakin su ne, dole ne uwa ko uba sai ka kai zagaye.
Wannan aiki ne a kansu, kulawa da su da lokacin da suke bacci da lokacin da ya kamata su tashi daga bacci. Wannan haka ya zama wajibi akan iyaye su kula da wannan abin. Nawa ne suka ki yadda da wannan tsarin da shari'a ta zo da shi? Kuma nawa ne fitintunu suka haifu a cikin gidansu suka kasa maganin wannan fitintunan? Nawa ne wasu waɗanda suke maharramai ne amma suka aikata abubuwan da suke waɗanda ma ba muharraman ba watakila ba za su yi aikatawa tare da su ba? Wace irin shakuwa ce ba su yi ba wadda wannan shakuwar ta haifar musu da soyayya, wadda wannan shakuwar ta haifar musu da badala a cikinsu suna yan uwan juna? Haka ya kamata a gane wannan abin da shari'a ta faɗa. Ka gane akwai hikima, baka san hikima ba, bin umarnin Allah a wajen raba musu wajen kwanciya aiki ne a wajen waɗanda ake ba mu tarbiyya, musamman a lokacin da suke a shekarun balaga. Haɗarin a nan guda biyu. Haɗari na farko shine in muka ce ta koma mai son maza, to kai da zaka ba da tarbiyyar sha'awa, to yarki ko yarka ko ɗanka ya zama mai son mata, ta zama mai son maza daga wannan shekarun, ai ka shiga cikin haɗari.
Gaskiya ne.
Shekara nawa za ta yi kafin a mata aure? Menene abin da zai biyo baya? Za ka dinga manta da zare kana ɗaure ta, ko da igiya kana ɗaure ta ne, ga abubuwan da ka sama tun daga cikin gida. Wannan wata matsala ce wadda take babba. Sannan akan samu akasi lokacin da ta balaga ko ya balaga, sai wani haɗari ya zo ya sa ta biya buƙatar sha'awarta ta wata hanya, ko ta wace irin hanya, ko shi ya biya buƙatarsa ta kowace irin hanya. To haɗarin shine duk sanda saurayi ko budurwa suka biya buƙatarsu a lokacin da suke tashan balaga ta wata hanya, to ka shirya wannan abin, idan an girma sai wannan abin ya dawo. Allah ya kiyaye. Za ku ji ana maganar wani tsoho ɗan shekara 70 ya yi wa wata yarinya ya shekara 3 ko ya shekara 4 ko ya shekara 2 ko ya shekara 10 fyaɗe. Abubuwa da yawa suna haifar da wannan, amma a cikin abin da yake haifar da wannan, masana halayya ta ɗan adam sun san cewa in ka bibiyi wannan tsohon lokacin da balagarsa ta zo, ya rasa yanda zai, bai sanya ake ba, ya samu wata yarinya a lokacin mai irin wannan shekarun, ya biya bukatarsa da ita ta kowace irin siga.
Oh, a can baya kenan.
Eh, sanda ya fara balaga.
Subhanallah.
Don haka wannan hoton abin sai ya taso masa lokacin da ya yi shekaru kuma sun girma. To haka ita ma take, a samu wata tsohuwa tana bata wasu yara, to lokacin wannan abin shine abin da ya fara burge ta da shi ta fara biyan sha'awarta. Na haka lokacin da ta kai shekaru 50, 60, sai wannan abin ya dinga dawo mata cikin kwakwalwarta. In ba wannan abin ta yi ba, ba za ta taba jin daɗi ba. In ba wannan abin ya ba, zai taba jin daɗi ba. An samu matsala.
Subhanallah.
Da haka lallai wajen kulawa da tarbiyya ta sha'awa, lallai iyaye su kula da waɗannan abubuwan, suna da matuƙar hatsari a wannan lokacin. Don haka ne a muka yi magana akan Fitintunu suna tasowa, namiji ya nemi namiji, mace ta nemi mace. Har muka yi bayani akan wasu daga cikin alamomi da ake gane wa'annan sun zama suna neman mata ko wa'annan sun zama suna neman maza. Muka faɗi wasu alamomi na fili da ake iya ganewa, wanda wata takan yi alamar amma ba wannan harkar take ba. To me amfanin faɗar shine tunda masu yin wannan harkar suna yin wannan alamar, kada ki Wani yana yi amma ba wannan harkar yake ba.
Ta daina kawai.
To tunda masu wannan harkar sun ƙwace wannan alamar, kuma ba aikin Allah ba ne ba, Allah ne ce ki ba, ba dole ne sai kin yi ba, ki batta ko ka batta ko ka daina, saboda kakkai tarayya cikin su. Daga ciki akwai iyaye ya kamata su sani, yanzu akwai mata waɗanda suka yi tim, ko sun sani ko ba su sani ba, ko a ɗaiɗaikunsu, sukan biya buƙatunsu ga 'ya'ya maza. Ba aure suka yi ba. Ko ba 'yan mata ba ne su, manyan mata ne. Ba na son na faɗi kai tsaye sunan da suke farfada don a gane, amma dai manyan matan da suke cewa ɗan beauty, zaka ji yaran 'yan mata manya suna cewa ɗan beauty.
Farfaɗa.
To duk uwar da ta ji ana cewa da ɗanta ɗan beauty, ko uban da ya ji wata mata tana cewa da ɗansa ɗan beauty, to ya shiga tsakaninsu.
Wato kenan malam, ko kyakkyawan ne?
Eh, ko kyakkyawan ne. Ya ce ya shiga tsakaninsu. Sannan duk matasan da suke sun kai ta shekaru na balaga, daga sutura da za su yi magana akan san sutura, to akwai dabaru da hanyoyi da suke mai da kansu 'yan beauty din. Dabarun da hanyoyin da suke mai da kansu 'yan beauty shine daga dressing din, irin kayan da za su sa, wanda suke matsatsun kaya masu fitar da tsiraici, masu kaza, maza ne su ko mata sukan yi wannan. Sannan akwai ƙoƙarin yin shafe-shafe da sai sun mai da kansu wasu 'yan beauty din.
Yan Beauty din, eh.
Sannan akwai takalan gwala matsayi na daga wasu karafa da ake yi, ya je ya daga wani ƙarfe dan kwanjinsa ya murɗe nan wajen, ya murɗe can, kaza ya kaza. Saboda haka ɗanki ne, amma kin sani ba wata sana'a yake da ita, amma ga abin da yake yi kuma yana samun kuɗi, yana kaza. To me yake yi? An duba baya neman maza. To mata ne suke kama ɗakuna a wurare da hotels da kaza kaza, su dinga ɗiban samari ko matasa, waɗannan yara masu ƙananan waɗannan shekarun, don su ɓata musu rayuwarsu.
Subhanallahi.
Ba sa zuwa su nemi manyan maza, saboda suna ganin kamar babu wani sirri a ciki ko babu kaza, amma suna ɗiban waɗannan ƙananan, sukan je su ɓata su, su lalata su.
Maza,
To duk yaron da aka lalata shi, wata sa'ar uwarsa ta ɗebe su ta je ta lalata su, to daga wannan lokacin an ɓata maki tunanin ɗa. Na farko ya zama mazinaci, kuma daman ya balaga ya zama cikin saɓon Allah kenan. Na biyu, ko aure ba zai ringa sha'awar yin auren sakonsa ko wadda ta dace da shi, domin bai santa ba, gani yake ba za ta iya komai ba. An ɓata shi da wa'yancan kwasgwarayen da suke jansa suke yin lalata da su. So da haka ya kamata iyaye su kula da wannan gabar ta 'ya'yansu da irin yanayin yadda suka taso suke rayuwa. Tarbiyya ce ta sha'awa a musulunci wanda tilas sai an yi bayani don iyaye su gane. Rufe-rufen da ake da sakawar da ake da ɗauke kan da kike yi, shi yasa yake ta lalace, shi yasa ɗanka ya lalace, shine jefa ku a cikin garari. Naka tilas iyaye su datse wannan ƙofar.
Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Tab ija. To gafarta malam, a wannan ɓangare da na tarbiyya da kuma sha'awa, akwai ƙalubale da wasu suke ganin kamar ba komai komai ba ne. Zaka ga ana ta rigima idan yarinya babu uwa a gida wadda zai sanya ido. Waɗansu zaka ga sun ce su fa sun ji sun gani, a hannunsu za su riƙe yarsu, ɗakinta daban, ma'amalarta daban, babu wani abu da za a sa ido sai da in wani aka ganta da shi, wato namiji ga ta gashi. Yaya wannan?
Ai a bayanin da muka yi da muke shimfiɗa akan tarbiyyar sha'awa, in baka manta ba, na ce gidan kowa yanzu akwai kawali.
Haka ne.
Amma baka tambaye ni me nake nufi da kawali.
To malam, na tambaye ka, me kake nufi da kawali?
Waɗannan wayoyin da ake amfani da su a hannayen maza da mata, manya da yara, kawalai ne a cikin gidaje.
Waya kuma malam?
Waya kawaliya ce.
Subhanallah.
Yanzu masu buɗe shaguna da masu yawo wajen mutane suna kawalci, suna tasiri ne yanzu?
A'a, ba
An kashe musu sana'a yanzu tunda haramun ce. To yanzu waya ta kashe musu wannan sana'a. Kawalci yanzu a waya ake yi. Da ana nufin daladalan da ake da su a cikin waya. Wataƙila da Hausa na faɗa, jam'i ne na dandali. To wannan daladalan da ake da su a cikin waya za su sa ka san wani dandali 'yarka ta buɗe, wani dandali ɗanka ya buɗe.
Ba ta da buƙatar sai ka ganta da wani namiji a lokacin. Ta shiga namijin ta, da namijin ta shiga ɗaki.
To.
Eh, Wannan wayar ai namiji ce.
A gida. Turƙa shi.
Maganganun da zai gaya mata na motsa sha'awa, kana nan ka jiyo? Nawa nawa ne maza da mata sukan yi waya, kana zaune kusa da ita baka jin abin da take faɗa. Kana zaune kusa, ba wani ladabi.
Ladabi ga masoyi.
Eh, ba wani ladabi ba ne, munafunci ne.
Subhanallahi.
Wasu kalmomi ne wanda za ta ji nauyin bayyana waɗannan kalmomin, kai da ba kai ake gaya ba ka ji.
Gaskiya ne.
Wasu kalmomi ne da yake jin nauyin wanda ba shi yake gaya wa ta ji ba. Don haka kana kusa da ita ba ka ji, kina kusa da ita ba kya ji. Shi ma haka yake a wancan lokacin. Sannan nawa ne aka samu damar da banda kalmomi, wannan kawaliyar har take ɗaukan ita 'yar ta kai masa, kai ga ta kana kallanta a ɗaki. To gangar jiki ce a wajen. Zuciyar ba ta nan, tana can. Ruhinta yana can. Za a ɗauke ta gaba ɗaya a kai masa haccan, kuma tsirara aka kai masa ita. Amma ke kin kulle ta a ɗaki ko ta kulle kanta a ɗaki.
Ana ba ta kulawa.
Eh, ba wani kulawa ba. Ana ba ta kulewa dai. Saboda an kular da ita a ɗaki tana ciki, ita kuma tana da wayarta. Mata da maza har tsaraici, Allah ya kiyaye, suke iya ɗauka nasu su tura wanda suka yarda da shi.
Subhanallah.
Ta ɗauki tsaraicinta ta tura masa, ya ɗauko tsaraicinsa ya tura mata. Wannan in maganin su aka yi ga suna zance ga ka gashi, wannan abin zai faru?
Ba zai faru
Ba zai faru ba. Nawa ne take ce masa gani zan shiga wanka, ya ce to shikenan mu je wankan. Yana ɗakin su ta shiga wanka, tare suka shiga. Me yasa tare suka? Video call suke yi. Ta kunna waya yana kallanta tana wanka. Me ya rage musu kuma?
Subhanallah.
Ai kawali yana cikin gidanka. Naka wai ka kulle ta a ɗaki, kamata in zaka kulle ta a ɗaki ko zaki kulle ta a ɗaki, to ku yi lokacin ajiye waya.
To.
Mun faɗi cewa ba kowa ake ba waya cikin 'ya'yan ba, ya zama ga lokacin da za a mallaka mutum waya. To kin ba ta waya, kin ba shi waya, to kuma a yi lokacin ajiye wayar.
To.
In lokaci yayi kawai a buɗe wata akwatu, kowace a cikin gidan da wata saka wayarta, kina kallo ko kana kallo a saka waya. In an saka a kulle, mukullin yana hannunka kai uba, ko yana hannunki ke uwa, ko yana hannunka kaiwa. Lokacin budewa zaka zo da safe, lokaci yayi kowa a buɗe waya, ya gama zikirinsa, an gama azkar, an gama shiryawa, in karatu za a yanzu sai a buɗe akwatin nan, sai kowa ya ɗauki wayarsa. Amma in ba haka ba, ba za mu ce kar kowa i waya ko kar kowa i waya a hana waya ba, a'a, amma dai waya ta zama tana da limit.
Wannan akwati zai fi komai bakin jini a gidan nan.
Eh, ai gware ya zama yayi bakin jinin. Kuma iyaye a nan akwai haɗari da yawa. Iyaye mata kan gwada soyayyar su ga 'ya'yansu, sai bala'i ya faru su dinga tunanin sun shiga uku, kuma huɗu sai ku shiga, 100 ma sai ku shiga. Ba kun aje alkiyama da Allah zai ci latar da usuburan wahidan wada usuburan kathira, to a duniya wasu ke shiga suburan kathira din. Saboda ta san 'yarta tana riƙe da wayar, amma wani uban bai ma san tana da wannan babbar wayar ba, amma ita uwar ta sani. Ta san ɗanta yana riƙe da wannan babbar wayar. Shi uban yana tunanin ma 'yarsa ko waya bata iya ba, ɗansa ma ko waya bai iya ba, amma uwar ta sani, watakila ma ita ake ba ajiya. Kuma sannan ita ba ta da wayewa da gogewa da za ta shiga lungunan da suke cin waya, ba ta san inda 'yarta take ba.
Ta ma aki take ma.
Ba to ko ba ta san yadda ake buɗewa ba, bayan da za a buɗe. Wannan ba ƙananan yara da ake son a kare sha'awarsu ba, manya ma in suna neman zaman lafiya sai sun shiga tsakaninsu da wayoyinsu. Su manya masu hankali, masu ilimi da tunani, waɗanda suka kai munzalin ɗin, to su ma sai sun shiga tsakaninsu da waya. In ba haka ba, A tana da ƙarfi, domin yanzu waya ta zama tana ɗamfare da zuciya.
Ita ƙarfi ne da ita haka?
Da za ka je bakin wani masallaci ko bakin wani gida ka tsaya ana biki, ka ce duk wadda ta yi imani da Allah da ranar lahira ta cire fin ɗin wayarta ta miƙo wayarta. A zauna ga malaminta, ga babanta, ga babarta, a zauna ana buɗe kowane lungu take shiga a cikin wayar. Kafin ka gama buɗewa wata ta suma.
Allah ya taimaki malama. Ai na yi wannan tambayar nake cewa idan baki da lafiya tsanani ya kai, ga saurayinki ga babanki, wa zaki fara miƙa wayarki?
Sai ta miƙa saurayinta.
Eh malam, da yawa haka suka ce.
To ya za ta miƙa babanta? Shi yana kallon ta saliha, mutuniyar kirki, kanita, wasu kalmomin bata san su ba. In ya ga wasu kalmomin shikenan sai ruwan idan sai tsiyaye.
Subhanallah.
Yi tunanin cewa ashe wannan yarinya haka ta bari ta zama, na ƙyale ta ta kwana, ai wani kwana ɗaya ba ta kare ba sai ya aurar da ita.
Turƙashi.
Amma da yana kallon ta cewa ba ruwanta, bata san wasu abubuwa, kuma ashe komai ta sani, komai tana yi.
Yarinya ce.
Nan haka har manya har kowa, waya sai ta zama tana da iyaka a tsakaninku. Amma in ba haka ba to rufe ƙofa da barawo ne bonono.
Eh, Allah ya kyauta. Gafata malam, shiri yana ta tafiya, duk da mun ɗauko maudu'i wadda kullum aka zo ba a so a gama, kuma yana da faɗi da yawa. Akwai kuma tarin tambayoyi da muke da su. Za mu taɓa tambayoyin ne mu buɗe layin waya ko za mu ɗora akan darasin?
Mu ga miɗo.
Allah ya taimaki malam.
Sai ka haɗe su.
Eh, wannan tambaya ce aka ce, malam, muna godiya kuma muna saurari, muna son a maimaita mana waɗanda abubuwa aure, waɗanda abubuwan ne auren nan, waɗanda abubuwa ne biyar ka faɗa, wasu abubuwa biyar ka faɗa kuma ka ce. To malam, wannan rubutun da ƙyar nake karantawa.
Kai ma kenan.
Eh, sai wannan saƙon shi kuma ya ce, malam, ni yar mijina ce take sa mana ido duk dare, take hana mu sakewa da safe, kuma ba ta zuwa makaranta, bare mu samu mu keɓe. Na gode, sako daga baiwar Allah. Kaji wata baiwar Allah ce, ita yar mijinsu ce take hana su sakewa. Malam.
Mijinta ne yake hana ta sakewa, ba yar mijin ba ce.
To mijin?
Eh.
To kenan.
Saboda ba yarsa ba ce?
Eh, yarsa ce malam.
To wa yake da alhakin tsara gida ne?
Eh, miji ne.
Ai mun faɗa da muka yi magana akan yadda ake tsara gida na mumini, tun daga fili da makotaka da ɗakuna da duk abin da za a gina a cikin gida, sai muka ambace su. Saboda haka dole ne yar da za ta iya hana ma'amala sai an tanadan mata inda za ta zauna da kuma limit ɗinta. Allah maɗaukakin sarki ya faɗi wasu lokuta, yake cewa salasu aurat, lokuta guda uku Allah maɗaukakin sarki ya ce al'aura ce, haramun nema wani ya tsallako cikin wannan wajen. Na farko, bayan sallar isha'i, duk wanda yake ko muharrami ne, wanda ya kai munzali ko wanda zai iya gane wani abu, haramun ne ya keta tsakanin iyayensa ko matan yayyensa ko matan kannansa, ba zai keta wannan lokacin ba bayan sallar isha'i. Haka kuma bayan sallar asubahi, shi ma wannan haramun ne. Haka kuma lokacin garjin rana, lokacin da rana ta take, shi ma wannan haramun ne. Allah maɗaukakin sarki duk ya hana a shiga daidai wannan lokacin, lokacin da kuke cire kayayyakin ku don ku sha iska, mata a cikin gida a daidai wannan lokacin, ko maza sun dawo daidai wannan lokacin, lokaci ne na shaƙatawa ko na cire kaya don su sha iska. A lokacin ba ka ba yarka tarbiyyar da ba za ta shiga ɗakin mahaifiyarta ba, ba za ta shiga ɗakin ka ba. Yar ta san tana da lokacin shiga ɗakin ka, ɗan ya san yana da lokacin shiga ɗakin ka, ko ina a gidan kowa ya zama yana da iyakacin lokacin shigarsa. Dan me za a bar shi? Sa na ce shine ya hana, shine ya hana ta ko ya sa ta. Amma in ba haka ba, in ke kika reni yar a wannan lokacin, to sakacin ki ne da kika barta ta kai wannan lokacin tana shiga tsakaninku. Ya kamata in an keɓe ta gane cewa yanzu wannan keɓewar ba irin tata bace. Na haka ba za ta shigo ba da lokaci kaza da lokaci kaza, tana buƙatar ta yi sallama, tana buƙatar ta nemi izini, sannan in an mata izini ta shigo, in ba mata izini ba ta koma, sallama kuma sai ma an amsa mata sannan za ta nemi izinin. To duk ya kamata a ce a tarbiyya an tarbiyyantar da uwa, an tarbiyyantar da ya, sun san wa'annan abubuwan, haka maza da mata.
Allah ya kyauta. Wannan kuma tace, salam malam, fatan alkhairi, ni da mijina muna son juna, amma sai fitintunu kullum, na rasa ya zan yi. Mafarkin beraye, kadangare, makabarta, mafarkin yaƙin Boko Haram da dai sauransu.
Rashin zaman lafiya ne a zuciyarki.
To.
Kada ki sauri ki je ki ce shedanu ko aljanu ko wasu abubuwa ne suka kama ki, watakila ma ko asiri aka yi muku ko aka yi maka. Kada ku ɗauki wannan. Mun faɗi cewa akwai abubuwa da yawa da suke haifar da irin wannan. Rashin kwanciyar hankali tsakaninki da mijinki yana sa miki wannan abin. Ya ra'ayi ba kwanciyar hankali, wace irin maganganu kuke yi ke da shi, a wani lokaci kuke iya samun ku tattauna, ya shirin ɗakin ku yake.